Na cire riga ta tsiya ta arziki na sanya, 'yan ƙananuwan yara na yanzu sun girma. Godiya nake gun Allah Ubangiji na, don kwa yayi min gyara yanzu lamurana, shi ya raya yayaye na gashi sun girma. Yanzu ba takaici a gare ni na kasance, gane ni da ‘ya'yana hankalin mu kwance, share share girki ma sai nai ganin dama. Masu hassada yau ƙaryar ku ta tsiyaye, na ishe ku ni ɗaya zan sa ku yin hawaye, kun yi min kaɗan ne ƙari ma nake nema. Ko bakin cikin yin aure na kuke yi, na gama alama rigima ko kuke nema. Gidan biki idan an zo murna ake yi, ko ku sai haɗe fuska da turbuna kuke yi. Daga zuwan ku kun miƙe ƙofa kuke nema. Mu bakin ciki ba ma yi wa ‘yan uwa mata, muna fatan alkhairi a gare ki ki fahimta. Mu bakin cikin mu babar mu na cikin kunci, ke kwata kina cike da farin ciki da inganci. Mu halin mutunci gajiyar su ce muke ci, ba halin tsaya a gare mu sai halin girma. Halin alkhairi mu da shi muke ta koyi, yanzu zamani ya canza ya yi sauyi. Yin bakin ciki an daina sai halin girma.
Su inganta.
Mata ke ba da tarbiyya ga iyali zahiri. Mata aiki na gida a koyaushe mu ke yin ƙoƙari. Mata girki da kula da 'yan yara mu ke yin hanzari. Mata ga aure kar mu ɓata gari, riƙe sunna kar mu bambanta. Mata ke tattali na gida mu da aure 'yan uwa mata.
Mata ke nuna al'ada mai kyau a cikin gida. ‘Ya'ya su kwaikwayo su nuni ba wata gargada. Asali mata kula da zumunci ko ke jaddada. Mata mutum cikin jama'a shi ne aure riƙon mata.
Mata ke tattali na gida mu da aure 'yan uwa mata. Mu ke reno na ɗa a ciki har ranar haihuwa. Kukan yara ya kan hana barci sosai gun uwa. Ganyen lemo muke jinya ta lalura 'yan uwa. Hankali na uwa yakan tashi in ɗanta yana cikin likita. Mata ke tattali na gida mu da aure 'yan uwa mata. Mata ke tattali na gida mu da aure 'yan uwa mata.
Koyar wannan ta addini mata ku yi ƙoƙari.
Mata.
Duniya da akwai yawan ruɗi ku guje ta da hankali.
Mata.
Ribar mace na ga aurenta da mijinki sinadari.
Mata.
Umma in ta zama ta gari mata ne ci gaban mata.
Mata ke tattali na gida mu da aure 'yan uwa mata. Wajibi a gare mu ne ilimi don gyaran rayuwa. Mata ke gyara al'umma su ci ribar rayuwa. Mu gujewa dukkanin sharri domin mu ƙaruwa. Ga iyaye karar miyo tsawa na dabi'i don mu inganta. Mata ke tattali na gida mu da aure 'yan uwa mata.
‘Yan uwa na kuna ya kira a gare su mu tausaya. Matar auren ka ta yi kure da nasiha tambaya. Sutura mai kau da tarbiyya duba da idaniya. Yin ɗinkin nan na zamani na wargaza tarbiyyar mata.